Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar Inuwa kashi na huɗu. Tafiyar Asabe sa aka ɗan samu sauƙin hayaniya, sai mutane da ke yi wa Malam ɗan Azumin Allah wadai da kora Asabe da yi ba tare da wani ƙwaƙwaran laifi ba. Idan ko da aka tambaye shi ya rasa me zai ce ta yi masa. Sai bambotan borin kunya yake yi shi da inna, dama ko ya san ba ta ƙauna Asabe da ma sauran surukan nata, sai Baba Nafi kawai. Ita kanta wani lokacin Baba Nafin ba daɗin inna take ji ba. Na Lare da na Asabe ne kawai ya fi zafi, kuma dan ta kasa tankwara Malam Daudan ya sake su ne kawai ta haƙura. Yanzu ko da dama ta samu, shi yasa ta yi tsayuwar daka wajen ganin ƙarshen Asaben, wadda take kallo a matsayin wani miki ga ɗan nata. A Binasu Asabe suka yada zango, gidan yayar ta Halima take aure a can. Sai dai kuma sun yi rashin sa'a ba ta nan, wai ta tafi jihar Los kusan wata kenan, ita da 'ya'yanta duka da mijinta. Sam Asabe bata so haka ba, dan ba ta buƙatar zuwa babban birnin ƙasar Bingo da su Fatisa wajen Goggo, wato mahaifiyarsa Hajiyar Birni. Sabida ta tabbata idan Hajiyar Birni idan su Rauda, to akwai matsala. Cikin damuwa da sanyin murya Rauda ta kalli Asabe da sauran 'yan uwan nata da duk suka jigata saboda azumi. Ita kanta da ba azumin take ba a jigace take, dan babu abin da ta ci tun jiya da rana sai ruwa kawai. Hawayen da ke idanunta ta share, ta ce, "Momi, ni kan a gani na me zai hana mu wuce Bingo wajen su Goggo? Babu amfani wani raɓe-raɓe a gare ki da mu yanzu. Zuwa yanzu na tabbatar Goggo ta canza, sannan za ta amshe ki hannu biyu, tunda dama zaman ki da abbanmu ne ba ta so." Asabe ta yi shiru bata ce komai ba. Ta san maganar Rauda gaskiya ne, sai dai tana fargaba zuwa da su su lalace, ga su Fatisa ba sa jin magana, amma rashin jinsu bai kai inda kuke hasashe ba. Sai dai ta tabbata kusanta su da Hajiyar Birni a yanzu, komai zai iya faruwa, saboda masifar son kuɗinta, su ma 'ya'yanta ta ɗora su akan hanyar banza don ta samu kuɗi, balle kuma jikoki, ga su kuma yaranta dukkaninsu masha Allah, ba duk namiji ne zai kalla iya ɗauke kai ba. Momi, gaskiya farau da take faɗa wallahi, gara kawai mu tafi Bingo ɗin. Fatima ta faɗa cikin katse tunanin Asabe. Numfashi Asaban ta ja mai nauyi. Ban ƙi ta taku ba, sai dai nima akwai abin da nake lissafawa. Amma kuma ba ni da wata mafita sai zuwa Bingo ɗin a yanzu. Matsalar kawai ita ce ba mu da isasshen kuɗin motar da zai kai mu baki ɗaya. Akwai kuɗi, Momi. A tare duka suka kalli Rauda da ta yi maganar cikin mamaki. Cikin rashin damuwa da kallon da suke mata ta zaro kuɗi a cikin zani sababbi ƙal, 'yan 200 ta miƙa Asabe. Momi, jiya mutumin nan da ya zo duba na asibiti ya bani su. Na yi niyyar baki ne dama idan mun dawo gida don ki fara sana'a. Amma yanzu na tabbata insha Allahu za su kai mu duk inda za mu je. Ko? Hawaye ne suka ciko idon Asabe, dan bata taɓa tunanin Rauda haka ba. Ganin yadda take musu nuni da su gyara yasa take tunanin Rauda ba ta ƙaunarta a matsayin mahaifiya. Ashe ba haka ba ne. Allah ya muku albarka, Allah ya kare muku. Ta faɗa hawaye na silalo mata, na nadamar sakaci da ta yi akan tarbiyyar 'ya'yanta saboda ruɗin sheɗan da son zuciya. Yasmin da ke jikinta ta sa hannu ta share mata hawayen. Momi, ki daina kuka, ba na son na ga kina kuka kamar irin na Anta'ar. Asabe ta rungume Yasmin tana murmushi tare da share sauran hawayen nata. Na bari auta, ita ma ba za ta sake kuka ba insha Allah. Daga yau zan tsaya akan ku in inganta tarbiyyar ku, da yi muku addu'ar miji na gari ba irin mahaifinku ba da ni. Ba Rauda da ɗabi'ar iyayen nasu ke damunta a rai ba, hatta su Fatisa yau duk sai da jikinsu ya yi sanyi ƙalau. Bayan Asabe ta kira ƙawarta da ke hutawa suka yi magana, sai suka ɗunguma tasha, duk da yamma ta yi lis. Ba su damu ba, don tafiyar daren ma sai ta fi musu kwanciyar hankali. A nan tasha suka sha ruwa da yin sallar magariba, kafin motarsu ta tashi zuwa birnin Bingo, babban birnin ƙasar Naya kenan, da yanzu Hajiyar Birni take can da zama ta baro jihar Los. Ko bayan tafiyar Asabe Malam ɗan Azumi bai farga da rashin Sarauda a gidan ba har yamma. Dan bayan lafawar komai sai zuciyarsa ta kuma shiga ƙuntata fiye da farko. Ya rasa me ke masa daɗi. Don haka ya bi inna da ta ja shi zuwa can asalin gidansu na gado. Ya kwanta ya bacci sosai don sai gab da magariba sannan ya farka. Sai da ya fara shiga masallaci ya ramuwar sallah a zahar da la'asar, sannan ya zaman jiran magariba, zuciyarsa duk babu daɗi. Ko da aka idar da sallar magariba, yau bai zauna shan kunun sadaka ba, ya yo gida fagan fagan kamar zai kifa ƙasa dan sauri. Da akuyar Lare da ke bakin kwata ya fara yin bal, ta saki wani marayan kuka wanda ya sa jama'ar fitowa gaba ɗayansu. Malam, lafiya kuwa? Larai ta faɗa tana hararsa da nufar akuyarta da ke kwance, ta kasa tashi saboda azaba. Bai tanka mata ba, sai ya nufi ɗakin da yara ke kwana, ya leƙa. Duk da kuwa duk sauran yaran gidan sun fito su ma. Cikin sauri ya afka ɗakin yana leƙe-leƙe, duk da kasancewar babu wani lungu da zai iya ɓoye mutum a ciki. A zabure ya yo waje. Nan ma bai kula da sauran yaran da ke masa barka da shan ruwa ba, ya nufi ɗakin Asabe da ke garkame da kwaɗo. Wata muguwar ashariya ya lailayo ya dire.
Yana duban Baba Nafi ya ce, "Ina yara na?" Duk da sarai ta san Sarauda yake nufi, sai ta haɗe rai ita ma. A ɗan zafafa ta ce, "Ga suna a tsaitsaye." "Sarauda nake nufi." Yanda ya maganar a tsawace saka kowa zabura, banda Lare da ta taɓe baki tana hura hanci. Cikin jin zafin yadda ya nuna damuwa da rashin ganin 'ya'yan na Asabe, ta ce, "Tunda ka kori uwarsu, me za su zauna mu kuma su mana a nan? Kai ma ka san sun bi ta." Wata muguwar shaƙa ya kai wa Lare ido rufe, ya makure ta a jikin bango. "Uban wa ce ta tafi min da 'ya'ya kuna gani kuka barta?" Cikin fisge-fisge da azaba Lare ta ture shi tana kakarin shaƙa. Kafin ma wani ya magana ya nufa hanyar fita ƙofar gidan da sauri. Kai tsaye gidan Malam Gambo amininsa ya nufa. Cikin sa'a kuwa ya ci karo da shi a ƙofar gidansa. Ko sallama babu ya zube a tabarmar da Malam Gamban yake kai yana huci. Malam Gambo da ke dubansa yana murmushin keta ya ce, "Mutumina, lafiya dai ko? Ba dai Asaban bace ta sake dawowa kuma?" Harara ya zuba masa yana ƙara kwaɓe fuska. Kafin ya ce, "Gamba, gaba ɗaya shawarar ka ruguza ni take neman yi, ba gyara ni ba. Kai ka ce nema Asabe saki ɗaya, za ka sa ta dawo gidanka da zama. Har sai na gama auren Rauda da Alhaji Maude na jiƙu da kuɗi sannan na dawo da ita. Amma har aka ci aka tsire ba ma ganka a wajen ba. Gashi daga ƙarshe ta ma sace saraudan ta wuce da su." Malam Gambo da ke gintse dariya ya ƙoƙarin daidaita kansa da ƙyar. Cikin nuna ɓacin ran ƙarya ya miƙe zaune sosai yana faɗin, "Ya zaka ce ban zo ba Malam Dauda? Idan ka ne dai kawai ya rufe, har baka ga sanda nake ta ƙoƙarin ganin na saka inna ta huce bata sa kayi saki ukun nan ba." Cikin ƙosa Malam ɗan Azumi ya katse Malam Gambo. "Ni wannan duk ba shi ba ne damuwa ta a yanzu Malam Gambo. Babban matsala ta ta tafi min da yara. Shiri na duk ya zama na banza kenan?" "Kwantar da hankalinka, bai zama na banza ba Malam Dauda. Ai mugu shi ya sama kwantar mugu. Ba dai ka san inda ka auro Asabe ba? Ya kake min wannan banzan tambayar? Idan ban sani ba daga sama aka yi min wahayinta?" "Allah ya baka haƙuri, ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi tunda ka san gidansa a Los, me zai hana mu yi shiri mu je mu amso 'ya'yanmu?" "Kai, ba zai yiwu ba. Mahaifiyarta da 'yan uwanta jarababbu ne na bugawa a filin Idi. Gashi ba sa ƙaunata ko kaɗan. Wannan ne ma yasa na je wajen Malam na Tsandi ya mata wani kafi da bata sake zuwa Los ɗin batun Yasmin na da shekaru 3. Yanzu ma uwar ta ta bar Los tana birnin Bingo." A lallai likafa ta ci gaba. "Bingo? To ba sai mu sato su ba kawai? Ai shi yasa na faɗa maka mugu shi ya san makwantar mugu." Karan farko da Malam ɗan Azumi ya saki murmushi don gamsuwa da maganar Malam Gambo. "Eh to ka zo da magana mai kyau kuwa. In kuwa haka ne dole na tsara wani abu a wannan gabar, ko don na samu wasu 'yan kuɗaɗe a hannun Alhaji Maude Dallatu. A wallahi ina bayan ka Malam Dauda, ta tsika more rabanka. Ɗan takarar ɗan majalisa ai ba wasa ba ne. Kaga idan Allah ya taimake mu aka yi auren nan kuma ya ci? Ai mu mun haye wallahi. Kakar mu ta yanke saƙa, raba jau za a gama mutumina. Surukan ɗan majalisa fa kenan. Kai, wallahi kila ma ai maka ministan kuɗi ko na man fetur, ni kuma kwamishina." "Minista kuma, kai fa Malam Gambo wani zubin kamar haka haka kake. Minista ba shugaban ƙasa ke yi ba?" "Af, wallahi na sha'afa ne Dauda. Ka san mai jin yunwa ko goruba aka bashi gani yake abinci ne. Kai dai ka sani, ni ka ga tafiyata, shawara ka ta faɗa. Zan je na ɓata daren nan wajen shirin yadda komai zai tafi har tafiyar mu Bingo ɗin ma." "Af, to babu damuwa sai na ji ka. Amma sai bayan sallah ko? Tunda na ga kwana 6 ya rage kacal sallah. Ko gobe ta kama ni tafiya zan yin amso ‘ya'yana." Malam Dauda ya faɗa yana barin wajen. Shaƙiyar dariya Malam Gambo ya saki yana kaiwa kishingiɗe tare da faɗin, "Malam Dauda kenan. In ka san wata baka san wata ba. Ba dai ni ka raba da Ladi Dindi ba, ina tsaka da more duniya ta? To ai kai ma gashi nan na raba ka da Asaban da kake ji da ita, kuma zan koma ta bayan gida na aure ta. Kai dai ka kai ni gidan nasu ka ga ikon Allah, dan babu wani dawo da yaranka da zai kai ni. Ato. Birnin Bingo. Kasancewar tafiyar dare suka yi, a tasha suka ƙarasa kwana, sai da safe suka fito domin shiga cikin garin Bingo. Duk da Asabe a tsorace take, hakan bai hana ta tarar tasi ba. Kai tsaye suka nufi unguwar da ta san Hajiyar Birni na zaune a yanzu. Sai dai har cikin ranta tana tsoron haɗuwa da gwaggon nata, tana kuma tausayin 'ya'yanta akan tarbar da za su samu daga mahaifiyar tata da kuma sauran 'yan uwanta. Amma sai ta danne hakan, don kada ta tada hankalin 'ya'yan nata da suka yi zugum-zugum, musamman ma Rauda. Dan a farkon shiga layin suka yi tambayar gidan Hajiyar Birni, sunan da Asabe ta san ana kiran gwaggo a ko'ina, sananniya ce a unguwar, ko don katafaren shagonta na abinci da duk kewayen babu kamar sa a yanzu. Dan ta kai manya-manyan masu kuɗi da sanannun mutane nan suke zuwa cin abinci da shan giya. Ta iya abinci kala-kala na ƙawa, gashi tana tsaftacewa. Ta samu kuɗi matuƙa, shi yasa ma ta baro geto ta dawo wannan unguwar da zama, ko don kwastomanta 'yan ƙarya da sanannu wanda ba sa buƙatar shiga kowane waje. Ba su Rauda ba, hatta da Asabe mamakin ganin ƙaton wajen kuma lafiyayye take.
Ita dai ta san gwaggonta ba ta da ƙarfin gina irin wannan wajen da sunan gidan abincinta. Ko dai wata ce mai suna irin na gwaggon nata. Momi, fitsari nake ji. Yasmin ta katse wa Asabe tunaninta. Ta ja numfashi da ƙarfi tana waige-waige ko za ta ga inda Yasmin ɗin za ta iya tsugunawa. Kin ga je ki can bayan dustbin ɗin can ki yi. Da sauri Rauda ta ɗan girgiza Asabe kai tana riƙo hannun Yasmin da ke ƙoƙarin tsallawa da gudu. A'a momi, bai dace ba. Ita fa mace ce. Ya za ta duka a titi ta yi fitsari? Me zai hana mu tambaya ko don guje mata ɗaukar wani ciwon? Fatisa ta ɓalla Rauda harara tana yamutsa fuska. Rauda, ke dai ba za ki bar wannan halin naki na iya yi ba ko? Me idan ta yi fitsari a can ɗin? Duka duka shekarun Yasmin ɗin guda nawa a duniya da za a kira ta mace? Kafin wani ya sake magana, wata matashiyar budurwa sanye da baƙin wando da t-shirt pink, alamun uniform ɗin wajen kenan, ta fito daga ciki. Cikin gurɓatacciyar Hausa ta take faɗin, kai lafiya kuwa? Nan fa ba wajen tsayawa ba ne, ku ƙara gaba. Fati za ta fara magana cikin hasala, Asabe ta dakatar da ita. Yi haƙuri ‘yan mata, mu ma ba haka kawai muka tsaya ba, muna neman wata ne a nan ɗin. Wata kuma? Eh, wata muke nema, hajiyar birni. An kuma tabbatar mana da tana nan wajen. Wani kallon banza budurwar ta sake musu sama da ƙasa, kafin ta ce, eh, sunan mai wajen kenan. Sai dai ku kuma ba ku kala da masu alaƙa da ita ba, da har za ku nemi ganin ta haka kai tsaye. Asabe da ƙwalla ta ciko idanunta ta ce, haka ne yarinya, amma ki taimake mu ki sanar mata Asabe ce daga hutawa. Kamar budurwar ba za ta motsa ba, tana ta musu kallon banza, sai kuma ta ja guntun tsaki. A yatsuna ta ce, to ku ɗan ƙara komawa can. Nan ma Fati za ta yi magana, Asabe ta hana ta. Sai da budurwar ta juya ciki Asabe ta dube su. Don Allah ku kwantar da hankalinku. Ba na son wata fitina. Idan mun ga ba ita bace sai mu yi gaba daga nan. Mai da zance ga kowa ba namu ba ne yanzu. Ba don hakan ya musu daɗi ba suka ɗaga mata kai alamar to. Kasancewar yau rana ce ta aiki, kowane ofishin gwamnati zaka samu ma'aikaci har ma da wanda ba na gwamnati ba, ma'abuta ayyuka a cikinsu. Ba ka ganin komai sai kaiwa da komar ma'aikata a dukkanin ma'aikatu. Sai dai a mafi yawan ma'aikatan gwamnati, kamar yadda kowa ya sani, 'yan siyasa ne mafi rinjaye a cikin kowane ofishin da suka shafi gwamnati, kamar dai a yankin gidan gwamnati na babban birnin ƙasar Naya, wato Bingo. Yawaitar 'yan siyasa a wajen yana da alaƙa ne da zaman taron mitin ɗin da shugaban ƙasa ya har sau biyu a safiyar yau, saboda gabatowar watannin zaɓe da kuma shiga shekarar ƙarshe ta sauke duk wani mai mulki da ya ƙulla hawa biyu akan karagarsa. A yanda alama ya nuna, taron bai ma wasu daɗi ba, don lokacin tashi ma bai yi ba shugaban ƙasan ya fito a wajen taro na biyu da aka zauna da wasu manyan dattijan jam'iyya masu faɗa aji da mafi yawansu suka kasance masu sakawa da kuma hana a jam'iyyar. Sai dai kuma bayan fitar shugaban ƙasan daga wajen taron da kamar mintuna 15, labari ya shigo kunnen ya sake zama na musamman da ƙasaitaccen dattijan mai arzikin nan kuma tsohon alƙali da kowa yake jin sunansa a ƙasar da ma wajen ƙasar. Har za mu iya cewa a yanzu ya zama kamar wani shugaba, don ko masu mulkin babu abin da za su layance masa na gwagwarmayar rayuwa da sanin muhimmancin talaka. Kamar yadda ba su fasa ci gaba da ƙananan maganganu irin wanda aka san 'yan siyasa da shi ba, haka shi ma shugaban ƙasa bai fasa gana sirri da Alhaji Hamid Haris Taura ba. Kallo ɗaya za ka kyakkyawar fuskar dattijo Alhaji Hamid Taura da ke ɗauke da ƙasaitaccen murmushin manya ka fahimci ɗimbin kamala da dattako a tattare da shi. Yana zaune cikin lintsimemiyar kujerar da ke a ƙayataccen katafaren falon huta na shugaban ƙasa mai zaman mutum uku. Zama ne irin na ƙasaita da dattijantaka. Yana sanye cikin ɗanyen farar shadda har da malin-malin da suka ƙawatu da aikin sirfani na maƙudan kuɗi. Kyakkyawa ne, duk da tsufa na farin gashi ya ma fuskar tasa shinge, sai dai maimakon ya ɓata ta sai ya sake ƙawata ta da kamala. Gefensa kaɗan shugaban ƙasar ne zaune shi ma cikin tasa ƙasaita irin ta masu mulki. Ba za su iya zama shekaru ɗaya ba, sai dai yanayin jiki ya sa shugaban ƙasa ya fi Alhaji Hamid ƙiba, amma kuma kasantuwarsa cikin jin daɗi ya zabtare kaso mafi yawa na tsufan nasu ga mai kallo. Shugaban ƙasa da ke magana cikin tsantsar damuwa ya sake gyara zamansa, fuskarsa na nuna tsantsar damuwa da taraddadi. Cikin harshen Turanci ya ci gaba da faɗin, Alhaji Hamid, a wannan gabar da gaske nake, ba na buƙatar mulkin nan ya bar hannunmu. Dan na tabbatar maƙiyanmu na amsa, to kamar mun ba da sandunan rusa dukkanin tanadinmu ne a zahiri. Kai shaida ne akan faɗi tashin da muka yi na ganin na yi shekaru 8 akan mulkin nan kafin yau. Me yasa ba za ka amsa shawara ta ba na fitowa takara kai ma? Dan ni kai kaɗai ne idanuna ke iya hangowa za ka iya kawo kujerar nan a yanzu. Alhaji Hamid da ke kallon shugaban ƙasa fuska ɗauke da murmushi na dattijantaka, ya ɗan muskuta. Shi ma cikin harshen Turanci ya fara magana da sigar rashin muhimmancin maganar ta shugaban ƙasa da rangwamen tasirinta a gare shi. Your Excellency, ba don a bakinka wannan zancen ya fito ba, da na kira shi da tarin wauta ƙwarai da gaske. Kar ka bari daɗin mulki ya kasa barinka ka dinga hango cewar ni Abdulhamid ba zan iya ba. Excellency, ni fa ba ni da sha'awar mulki a ƙasar nan. Na zuri'ata ma da harkokin kasuwanci na ya ishe ni gayya da takura.
Sanin kanka ne don na huta na tattara dukkanin ayyukana na danƙa a hannun yarona tsawon shekaru 10 kenan. Iyaka ta a yanzu na taimaka masa da abin da ba zan takura ba a gida. Don haka ka ajiye magana ta a gefe, mu yi mai muhimmanci. Kai ne ka tilasta ni shiga siyasa, saboda wasu abubuwa da muke iya hangowa za mu iya gyarawa ko ba ta hanyar mulki ba. Amma da ka nuna kana sha'awar kai za ka yi mulkin, na baka goyon baya ni ma, saboda na san za ka iya. Kuma alhamdulillah, ka yi ɗin kuma an yaba. Ni yanzu ina da shawara guda ɗaya zuwa biyu. Me zai hana mu duba a cikin yaran nan wanda ke biye da kai ƙafa da ƙafa, mu ɗora mai nagarta akan hanyar da muke so, mu tallafa masa da taimakon Ubangiji idan har ya amince masa ya bashi mulkin, sai ya bashi kamar yadda kai ma ya baka. Wani numfashi mai ƙarfi da ya dakatar da Alhaji Hamid daga magana shugaban ƙasa ya ja, cikin ɗaci da suka da kalaman Alhaji Hamid ɗin ke masa a zuciya, ya haɗiye abin da ya tokare masa maƙoshi da ƙyar, yana ƙaƙaro murmushi akan fuskarsa. I'm sorry to say, ba na katse ka ba ne Alhaji Hamid. Magana ka ce ta zo daidai da gabar da ta yi min daɗi matuƙa, har ma a dalilinta wani tunani ya faɗo min a rai. To masha Allah, wani irin tunani ne? Alhaji Hamid ya faɗa cike da yadda da ya ba mu shugaban ƙasa, matsayinsa na amini a gare shi shekaru aru-aru. Shugaban ƙasa da ke jin kamar ya soka ma Alhaji Hamid wuƙa, ya sake ƙawata fuskarsa da murmushi. Na yarda mu samu wani da muke ganin zai ɗora aikinsa a kan namu. Sai dai duk a yaran da ke tare da ni, ba hango wannan nagarta ga kowa ba sai ɗanmu. Cike da mamaki Alhaji Hamid ya ce, ɗanmu kuma Excellency? Yes, ɗanmu Alhaji Hamid. Bashir, shi kaɗai ne zai iya mana yadda muke so ba tare da ya rusa mu ba. Za mu tallata Bashir, kuma ina ji a jikina zai zama mai nasara insha Allah. Dariya a karo na farko Alhaji Hamid ya yi, dariya mai faɗi har sai da haƙwaransa suka bayyana sosai. Excellency, kai dai baka rabo da wasa. Banda ma iskar AC na busa ka, ta yaya kake tunanin Bashir zai iya siyasa har ma ta kai shi ga mulki? Idan ka manta bari na tuna maka. Ba zan iya sakacin da Bashir zai ajiye harkokinmu ya dawo harkar siyasa ba. Don haka mu bar wannan ma magana dan Allah, don na san ba shi ma da ra'ayi akan hakan. Saboda ni ban isa da Bashir ba kenan Alhaji Hamid? Kash, ban so kai wannan zancen ba. Kai ma ka sani, kai ɗin mai iya zartar da hukunci ne akan dukkanin zuri'ata. Sai dai kai baka hango ni abin da nake hangowa a wannan gabar ba. Don haka ka sake wata shawara ba dai wannan ba. A take ɓacin rai ya gauraye fuskar shugaban ƙasa, don kuwa wannan ita ce dama ta ƙarshe da suke da ita akan Alhaji Hamid ɗin a wannan karan ma kamar yadda suke gani. Sun ɗauki tsawon shekaru suna shirya Alhaji Hamid taurar tugu iri daban-daban, amma yana tsallakewa. Sai dai a wannan karan sun ɗauki alwashin ba za su taɓa bari damar su ta suɓuce musu ba. Dole ne Alhaji Hamid ya amince da buƙatar su, ko yana so ko baya so. Miƙewar da ya cikin fushi yasa Alhaji Hamid ya riƙo shi da hanzari. Ba dai wai fushi kai ba. Cikin basarwa shugaban ƙasa ya sake tsuke fuska yana son ƙwace jikinsa. Me zai sa raina ya ɓaci tunda har ka nuna min ban isa da jininka ba? Ni ko kaga komai ka zartar akan yarana, ko tari ba zan yi ba. Balle na nuna maka ina da alaƙa da sawarka ko hanawarka a kansu. Alhaji Hamid ya murmushi yana girgiza kansa. To na ji, zauna mu yi magana. Ni ma ba ina nufin wai baka isa ba ne. Kawai dai akwai ƙurar da nake hangowa, da tasowarta na daidai da guguwar da babu abin da zai iya tare ta yayin da take to tsakiyar birnin Bingo da Naya baki ɗaya. Wannan Hausa taka ni dai ta yi min girma, ban fahimci komai ba. Za ka fahimta ne, cewar Alhaji Hamid Haris Taura yana dariya. A'a, wai ita siyasa duk inda take haka take ne? Kai, to Allah ya datar da mu. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.